Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shirin Mu Leƙa Mu Gani TV, yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, barkanmu da wannan lokaci. Masha Allah, an ka ce ko kiji ba ya ƙi gani ba. Masha Allah, na farko dai za mu yi ma ƙasarmu addu'a, Ubangiji Allah ƙasarmu Nijar ka kare mana ita gabar da yamma, kudu da arewacinta, samaniyarta da ƙasarta. Ubangiji Allah muna roƙo gare ka, Allah ka ƙara ɗaukaka darajar shugabanninmu. Ƙarƙashin jagorancin Général d'Armée Alhaji Abdulrahman Tiani, Ubangiji Allah muna roƙo gare ka, Allah ka ƙara ba ƙasarmu daraja da ɗaukaka a idanun duniya. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, kulli yaumin dai muna kira gare mu al'ummar Nijar mu ƙara soyayya a ƙasarmu, mu daina ƙin ƙasarmu, mu ƙara soyayyarmu da ƙasarmu. Kuma duk wani abu wanda zai zama ba mai kyau ba, mu ci gaba da yin addu'o'i, Allah shi zai shiga tsakaninmu da wannan abu. Na soma ɗazu da wasu ɗan bayanai, na ce in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Mai idanun kwalba ne ya bani mamaki, ‘yan uwa masu albarka. Ya daburce bai san abin da shike faɗi ba. Kai mai idanun kwalba, ka ce CNSP tarayya. Yanzu kuma kwanan nan ka dawo kuma kana CNSP tarayya, kwanaki ka bari, ka koma kana sa wasu sunaye kuma akan CNSP. To alhamdulillahi, da tarayya da CNSP dukkan su 'yan Nijar ne, kuma masu son su ga Nijar ɗin ta ci gaba ne, ba wai maƙiya ba ne ga Nijar. Kuma kana yawan magana dai CNSP tarayya, tarayyar nan fa da kake yawan magana a kanta ba ita kaɗai ta yi mulki ba a Nijar, suna da alliance ina gani in dai baka manta ba. To duk magana ka kai dai tarayya ta dai tsone maka ido, tarayya dai. To tarayya babu ta, ba jam'iyya ba ce yanzu ta siyasar Nijar ba. Kuma duk magana ka haɗa ta da CNSP, CNSP da kake kira, kuma wannan kalamin ma da kake yi yanzu ba shi ake yayi ba. Général d'Armée ake yayi, wanda shine shugaban ƙasar Nijar, gabacinta da yammacinta, kudunta da samaniyarta da ƙasarta da arewacinta. Shine dai wannan da kake yawan ambata sunan shi kana ɓata musu suna, shugabanninmu, sojojinmu. Mu kuma sojojin nan mun yarda da su dubu bisa dubu, ba irin yanayin da kake sabi ruga ba, ka yi wannan magana gobe ka sauko ka yi waccan, ka rasa abin da kai maka. Mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili, inda ma kake zaune ana zanga-zanga. In kai baka sani ba ka tambayi mutanen ƙasa, su ma suna yin zanga-zanga inda kake zaune kana gudun hijira. Ko da yake kai gudun hijirar ka kai kamar irin gudun hijirar kwaɗo ne, in ruwa sun ka kare nan sai shi tuma ya tafi can, kai haka nan ne kake. Amma wurin tumaye tumayen ka ka tumaya cikin mai, insha Allah wata rana soyayye za ka samun kanka. Ƙasar mu dai tamu ce, kuma 'yan siyasa na Nijar 'yan Nijar ne, kuma shugabanninmu na Nijar, sojojinmu kuma 'yan Nijar ne. To ba mu san ya za a yi ka raba su ba, duk tare ake, duk kuma ƙasar ce ake ma duk wani tinƙaho da muke saboda ƙasar mu muke yin shi. Kullu yawmin kai ne dai ka ce wannan, gobe ka ce wannan, yanzu har ka sallace ma gaba ɗaya, ka sallace ma baka san abin da kake faɗi ba. Wai har kana nuna wani yajin aiki Arlit ina ne, amma cikin ƙasar Nijar ne aiko, kun baka ji an ce an kashe wani ba da an kai yajin aikin. Inda ake yin yajin aiki ko zanga-zanga kamar yadda kake ambatar ta, mutane ake kashewa sai a ce ba a kashe kowa ba. In ma bincike ne wannan wuraren sai ka ji an ce ana nan ana bincike, har duniya ta tashi wannan wai ana nan ana bincike ne. Ka tambayi bincike kuma ka bincika ka gani, kai da kanka ka sani Service de Renseignement ta Niger ita ce ta iya bincike a Afrique de l'Ouest gaba ɗaya. Ita ce take binciken da in tana shi take kuma sai ta kai ta kawo abin da sakamako. Ba inda ake cewa kullum muna ana nan ana bincike ba, wannan laifin ya zo gobe a ce ana nan ana bincike ba. Da dalili ka shafa ma kanka lafiya game da al'amuran Nijar. Nijar ta kai matakin da kai ba shi kake gani ba. Kullum ka rasa abin da za ka faɗi game da ƙasarmu. Kullum dai sai ka yi ma ƙasarmu wani sheri wanda shi alhali ƙasarmu ba ta kusanta da shi ma. Al'umma mu ta Nijar, mu mai da hankalin mu wuri guda, mu haɗa kanmu. Jama'an Nijar sun gaji da sauraren ka, sun kuma gaji da ƙarerrikin da kake ta yi, sun san kuma ƙarya ne kake yi. Abdulkadir Mai Dalili, mai idanun kwalba, mai idanu na kwalba, ko da yaushe dai idanu na kwalba ne. To dole ne kai ta sabi ruga, kai nan kai nan, ka rasa inda zaka kama kai bayanai masu kyau. Masha Allah, mu kasan mu tana zaune lafiya, ba ta da matsala ko guda dai. Kana ambace ambacen yan siyasa na wata ƙasa, ƙasar ka ta kuɓuta daga surutun da kake mata na neman sheri, ita malin ko ka manta. Sherin da kake kulla musu kace su ma sun yi kaza, sojoji sun yi kaza a can, ƙasar ba taka ba, amma dan wani mugun nuhi naku na yan ta'adda.
Duk waɗannan ƙasashen su kuke so ku ga dai sai sun rushe, ba su rushe, sai dai ƙasashen da kuke faɗi ka tashi cikin ku shiga cikin. In Allah ya yarda, wannan sauyin sai Allah ya kai shi a cikin waɗannan ƙasashe, kuna so ba ku so. Al'umma na ƙasashen Afirka sun gaji da jidali, sun gaji da cutar da Turawa suke musu. Kuma insha Allah lokaci yayi, kuma Allah ya tabbatar da wannan lokaci, tun da waɗannan ƙasashe uku ga sunan, duk takunkuman da kun kai ta kira a logaye su, a jefa su musu kaza, a sa jirage, cikin kwana 3 za mu koma mulki. Yau kwana nawa ake, ko shekara nawa ake? Ka gaji da cewa cikin kwana 3 za a logaye Nijar. Nijar wai za a logaye, wanda kake cewa wai ƙasar ku. In kana magana har mamaki kake ba inda kake cewa wai ƙasar mu, ƙasar mu Nijar. A'a, ƙasar dai 'yan Nijar. Kai ai ba ɗan Nijar ba ne. Ai kai dama cikin gudun hijiran ne ma ina ganin an shigo da kai Nijar. Kai da kyar kake da tsatson 'yan Nijar. Kai dai ba wani ba mai dalili. Idan hakan nan sojojin nan sun fi ƙarfin ka, sun fi ƙarfin wanda ya kawo ka a cikin wannan surutan da kake. Waɗanda suke ba rubuta suna baka ma su kan kansu sun gaji, ba san ma me za su rubuta maka ba. Sai sarbe, sai ku ɗauko wannan abu ku turo, ka tura an yi kaza gari kaza, an yi kaza gari kaza, ka ce wai kai kana nuna mutane wai ta hikima ce kuke yi. Wallahi ba ku iya haɗa 'yan Nijar tashin hankali tsakanin su. Sai dai ku ku yi can da ku da ƙasashen da adda tashin hankalin su sun kasa shawo kan shi, yasu yasu ma sun kasa shawo kan shi, balle kai da a ɗan gudun hijira cikin su. Insha Allahu ƙasarmu za ta ci gaba, kullum sai mun faɗi haka. Al'ummar mu ta Nijar, mu mai da hankali bisa ga haɗin kan ƙasa, mu mai da hankali bisa ga ayyuka wanda za su kama ƙasar mu ci gaba. Kowa kaga ya zama wani abu, tashi yayi tsaye. Mu kuma ƙasar mu ta tashi tsaye, kuma sai ta zama wani abu insha Allahu. Wani abu sai dai a zo a neme shi a Nijar. Alfarma Annabi da Alkur'ani, kuma ba za a ɗauki lokaci ba. Za ku sha mamaki. Da hakan nan kiraye-kiraye da za ka ci gaba da yi irin na ka haɗa wannan da wancan, ka ce wannan yanzu ka bar kira a saki shugaban ƙasa, ka gaji kenan ko ka ce an yi garkuwa da shi, nawa kun kai an sako muku shi can zai zauna. Ai sai kun faɗi abin da ya sa kun ka jawo ma ƙasa tashin hankali da rarrabuwar kanuwa. Munafukai kawai. Kun zo dan daga an ɗanɗana maka miya ga baki, wai sai ka fanɗare, wai a Nijar nan da kwana 3 za ku sha mamaki, za a dogaye. Ba dogaya za a yi ba, tsotsayewa za a yi. Ba logaye Nijar za a yi ba, tsotsaya za a yi. Rashin imani da rashin tausayi da rashin sanin ya kamata, asalinka da tsatsonka da kake takama da shi, kana cewa kai kullum kai ku ƙasar ku 'yan Nijar, amma babu kalma guda wadda ta albarka ko ta alheri da kake kira ma ƙasarka. Kuma da kai da waɗanda suke sa ka kumiya dai kun riga ma kun yi ta, kumiya kun riga kun yi ta, kun yi taima shugaban ku mugun fata, kuma fatan shi yake ta cin shi gobe da jibi. Kullum ku ce an ki sako shi, kuna ƙara mu kuma kuna zagin waɗanda suke riƙe da shi. To ina yake yanzu? Sai ku zo ku ɗauko, kun yi ta buge-bugen ku, kun buga har kun ƙara buge-bugen ku, kun gama. Insha Allahu faɗa da aljani ba riba, faɗa da aljani ba riba. Général d'armée Alhaji Abdurrahman Tchiani, ci gaba da mulki, ci gaba da adalcin da Allah ya baka, ci gaba da rungumar 'yan ƙasarka, kada ka ji tsoron komai ba, balle ma dai ka ba ma tsoro ba ne. Al'ummar Nijar sun kyankyashe, sun tashi, sun iya kira, sun iya tahiya duk inda suke buƙata. Insha Allahu rabbil alamin. Masu malmalar tuwo suna ambatan malmalar tuwo, wai iya magana ne wai wannan malmalar tuwon. To sai ka zuba miya ka ci, tunda ka ce su 'yan siyasa sun kasa yin kaza. 'Yan siyasa dai cikin Nijar suke, sojoji kuma cikin Nijar suke, kuma 'yan Nijar ne dukkan su gaba ɗaya. Abin da kake son ka haddasa tsakanin 'yan siyasar Nijar da sojojin Nijar, har abada lillahi Abdul Qadir mai idanun kwalba mai dalili, ba za ka samu wannan guri ya cika ba. Ni nake gaya maka wannan. Insha Allahu ƙasar mu tana zaune daren dakam, ba abin da zai samu ta sai alheri. Allah muna roƙo gare ka ya Allah, ka sauko mana da ruwan sama masu albarka ya Allah, ka sauko mana da ruwan sama masu albarka ya Allah. Allah ka sauko maka ƙasar mu da abinci mai albarka ya Allah. Allah ka kawo mu al'umma ƙasar mu ilimi, 'yan kasuwan mu Allah ka tsare mu da su, malumman mu Allah ka kare mu da su, talakawan mu Ubangiji Allah ka ba su ɗaukaka da daraja da samun yin aikin gona na gari a wannan shekara cikin ruwan sama da suke gabatowa. Ubangiji Allah ka ba sarakunan mu haiba da ɗaukaka da sanin kula da bayan Allah talakawansu. Allah ka ƙara musu ƙarfin gwiwa. Ubangiji Allah ka dafa maka mu. Allah muna roƙo gare ka, babu wani wanda za mu roƙe shi bayan ka. Allah kai ne mai kariya, ka kare mana ƙasar mu da shugabannin mu ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah Général d'armée Alhaji Abdulrahman Tchiani. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala, mun gode, mun kuma ƙara gode maka, ka ba mu kariya. Salamu alaikum.
Shirin Mu Leƙa Mu Gani shiri ne da yake ɗauko manya-manyan batutuwa wanda yake faruwa a ƙasar mu ta Nijar da ma duniya baki ɗaya.
Wannan shiri zai dinga zuwa muku a manya-manyan kafafen yaɗa zumunta. Masu kallon mu, sai da gudunmuwarku sannan wannan shiri namu zai ci gaba da zuwa muku. Taimakon da muke so ku yi mana, ku shiga cikin YouTube channel ɗin mai suna Muleka Mu Gani TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sadarwa, daga zarar mun ɗora za ku gani. Wannan.